شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Laraba 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan ya zo daidai da 3 ga watan 4 shekara ta 2024 miladiya. Kamar yadda aka saba a cikin wannan wata mai albarka, a daidai lokaci irin wannan, a wannan masallaci mai albarka, muna haɗuwa don gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma don raya wannan wata mai albarka na Ramadan da karatun Alƙur'ani da kuma ƙoƙarin fahimtar ma'anonin ayoyin Alƙur'ani. Idan ba a manta ba, muna cikin Suratul Rahman, sura ta 55 a jerin surorin Alƙur'ani mai girma. Kuma jiya idan ba a manta ba, mun tsaya ƙarshen aya ta 61 a cikin wannan sura. Da haka yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 62. Idan ba a manta ba, a jiya ɗin mun tsaya ƙarshen ni'imomin da Allah ta'ala ya tattala a cikin gidan aljanna ga waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya ba wannan gida na aljanna, cewa Allah ta'ala ya tanadi waɗansu aljanna guda biyu. To sai aka yi mana bayanin abin da ke cikin waɗannan gidaje na aljanna ɗin guda biyu. To yanzu kuma za mu tashi inda Allah zai ƙara tabbatar mana da cewa bayan waɗancan biyun ma, to akwai waɗansu gidajen na aljanna kuma guda biyu ƙari ga 'yan aljanna ɗin. Kaga sun koma huɗu kenan. Shine Allah ta'ala ya ce wa min dunihi ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن دونهما جنتان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa min dunihi ma jannatan. Wa min dunihi ma, bayan waɗancan aljannoni guda biyu wanda aka ambata, to bayan su kuma akwai waɗansu gidajen na aljanna su ma guda biyu wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya tanade su, ya tattale su da su ‘yan aljanna ɗin. Ay min gairihi ma aidan liman khafa maqama rabbih. Banda waɗancan guda biyun duka Allah ya tattale su don waɗanda suka ji tsoron tsayuwa gaban Allah gobe kiyama. Ƙila wasu malamai suka ce, kamar yadda Muqatil ya faɗa, wannan ya zo a cikin tafsirin Al-Qurtubi, sannan Malam Abubakar Gumi ya kawo a Raddul Azhan, cewa aljannatanil ulayani, aljannai ɗin na farko guda biyu wanda aka faɗa a baya, su ne Jannatin Na'im da kuma Jannatu Adnin, Jannatu Adnin wa Jannatin Na'im. Wal ukhriyani, waɗannan biyu kuma wanda za a faɗa yanzu, su ne Jannatul Firdausi wa Jannatul Ma'awa. Kaga sun zama huɗu kenan. To duk Allah zai dunkule sai ya haɗa ma wanda ya samu shiga aljanna daga cikin wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban Allah gobe kiyama.
Allah ya ce wa min dunihima, bayan waɗancan biyun, jannatani, akwai kuma waɗansu aljannai ɗin guda biyu, gidajen aljanna guda biyu, aidan su ma an tattale su liman khafa maqama rabbihi, ga duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban Allah gobe kiyama. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin Ubangiji kuke ƙaryatawa, ya ku mutane da kuma aljannu? Na.
مدهامتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fihima.
فيهما عينان نضاختان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ta'ala ya ce muduhammatan, wannan gidaje na aljanna ƙasar su koriya ce shar, shine mudahammatan, koriya ce shar, irin koriyar ma dark green, ta yi baƙi-baƙi saboda irin ni'imar da ke tattare da wannan ƙasa. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin Ubangiji kuke ƙaryatawa? Fihi ma ainani, a cikin wannan aljannai guda biyu din akwai ainani, idaniyar ruwa guda biyu mai gudana, nadakhatan, masu feso ruwa, su kuma ruwa za ga suna fesowa. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin Ubangiji kuke ƙaryatawa, ya ku ayyuhas saqalain, ya ku mutane da aljannu? Na fihima.
فيهما فاكهة ونخل ورمان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce fihima fakihatun wa nakhlun wa rumman. Fihima, a cikin waɗannan gidaje na aljanna guda biyu, fakihatun, akwai kayan marmari kala-kala, wa nakhlun, akwai itatuwan dabino, wa rumman, akwai kuma rumman da a ciki. Akwai kayan marmari kala-kala, gwaba ce, mangwaro ne, ayaba ce, kankana, abarba, duka su nan. Sannan kuma akwai itatuwan dabino, dabinon ma kala-kala, kun san nau'i-nau'i ne dabinon, akwai su kala-kala, akwai ɗanye, akwai busasshe. Wa rumman, sannan kuma akwai itatuwan rumman da a cikin wannan aljanna. Allah ta'ala ya hore su ga mutanen da Allah ya ba damar shiga ciki. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah kuke ƙaryatawa, ya ku mutane da aljannu? Shin kuna ƙaryata wannan ni'imar ne ko sauran wanda aka faɗa a baya? Na fihinna.
فيهن خيرات حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce fihinna, haka nan a cikin dai waɗannan gidaje na aljanna guda biyu, to a cikinsu khairatun hisan, ai akhlaqan, akwai waɗansu halittu da Allah ta'ala ya tanada a ciki, hisanun, masu kyau, masu kyawun fuska, akwai su a ciki. Wannan su ne matan cikin gidan aljanna, su ne khairatun hisan. Allah ta'ala ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin Ubangiji kuke ƙaryatawa? Hunna an hurun.
حور مقصورات في الخيام.
Allah ya ce
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Hurun maqsuratun fil khiyam. Allah ya ce waɗannan fuskoki masu kyau wanda suke cikin gidan aljanna, hurun ai shadidatu sawadil uyun wa bayaduha. Abinda ake nufi da hur shine idan da yake da tsananin baki, Da kuma haske. Kun san ido ɓangare biyu ke gare shi, wani ɓangaren sa fari ne, wani ɓangare baƙi ne. To yana daga cikin kyawun halitta farin ya zama fari fat kamar madara, baƙin kuma ya baƙi. To idan mutum ya samu ido haka, to sai a ce yana da kyawun ido. Shi yasa matan gidan aljanna Allah ya siffanta su da kyawun idon su, ya ce hurul in, masu farin ido da baƙin ƙwayar ido su ne hurul in ɗin. To a nan kuma sai Allah ya ce hurun, masu irin wannan idon ne su wannan mata na gidan aljanna wanda Allah ta'ala ya hore ma 'yan aljanna. Suna da baƙin ido sannan suna da farin ido. Ma'ana suna da farin ido suna da baƙin ido shine baƙin idon su baƙi ne sosai, farin kuma fari ne fat. Sannan Allah ya ce maqsuratu fil khiyam, ay masturatun fil khiyam, an ɓoye su ko an aje su an killace su fil khiyam a cikin waɗansu hemomi a cikin gidan aljanna ɗin, a cikin wasu hemomi nan suke ciki zaune, ba su fitowa, an taƙaita zaman su a nan ciki kawai. Haka duk lokacin da ɗan aljanna ya shiga wannan wurin yana tare da su waɗannan mutane, waɗannan mata na gidan aljanna ɗin. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Wannan yanzu ni'imar ita kake ƙaryatawa ko kana ƙaryata waɗansu ni'imomi da aka ambata can baya? Lam yadmishunna.
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce lam yadmishunna insun qablahum wala jan. Lam yadmishunna, su waɗannan mata na cikin gidan aljanna, Allah ya ce wani mutum ko wani aljani bai taɓa taɓa su ba kafin mazajensu na aure. Shine lam yadmishunna, bai taɓa taɓa su ba insun wani mutum qablahum kafin mazajensu wanda aka haɗa su da su na gidan aljanna. Wala jan, haka wani aljani bai taɓa taɓa su ba. Haka suke su waɗannan, Allah ta'ala ne ya halicce su ya samar da su a cikin gidan aljanna don su ɗebe ma 'yan aljanna kewa. Ba wani ba a taɓa taɓa su ba, balle wani kishi ko wani abu ya samu ɗan aljanna ya ce ai wani ma ya taɓa taɓa ta. A Allah ce ba wanda ya taɓa taɓa su, mutum ko aljani. Mazajensu su ne farkon wanda za su fara taɓa su, wanda aka haɗa da su a cikin gidan aljanna. Rabi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Allah ya ce wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin aljanna kuke ƙaryatawa? Kuna ƙaryata wannan ne? Wannan ni'imar ita ma ƙaryatawa kuke koko kuna ƙaryata waɗansu ni'imomi na can baya? Muttaki'ina.
متكئين على رفرف خضر وأبقري حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wa tabaraka.
تبارك اسم ربك ذو الجلال والإكرام.
Allah ya ce muttaki'ina ala rafrafin khudrin wa abqariyyin hisan. Ya aljanna a cikin wannan hemomin muttaki'ina suna a kishingide ala rafrafin khudrin, a saman wata shimfiɗa ko saman wani kafet, wa abqariyin hisan, wanda wannan kafet ɗin kafet ne mai tsananin kyau wanda aka yi shi daga wani sinadari ana ce mashi abqari, hisanin wanda yake mai kyau. To bisa wannan kafet suna kwance a kishingide a cikin gidan aljanna. Ga ruwa, ga kayan marmari, ga mata na cikin gidan aljanna wanda aka hore musu, ga sauran abubuwa na jin daɗi wanda Allah ta'ala ya tanada a cikin gidan aljanna. Waɗannan abubuwan duka da aka faɗa na jiya ɗin wanda muka karanta da wannan na yau, Allah ya tanade su ne ga mutumin da ya ji tsoron gamuwarsa da Allah gobe kiyama. Man khafa maqama rabbih, wanda ya ji tsoron cewa gobe fa zai tsaya gaban Allah Ya bayanin abin da ya aikata. Wannan tsoron ya sanya ya gyara ayyukansa a nan duniya, ya zama mutumin ƙwarai, ya zama mai kiyaye ibada, ya zama mai kiyaye aƙidarsa, ya zama mai biyayya, ya zama mai kulawa da haƙoƙin masu haƙƙi a wuyansa. Duk abin da zai yi, shi dai abin da yake ji ma tsoro, gobe in ya tsaya gaban Allah za a iya fanshi kansa. Wannan tsoron ya sanya ya zama mai bin Allah, ya zama mai ƙaurace ma saɓon Allah. To sai Allah ta'ala ta na dan mai wannan a matsayin sakamako. Duk waɗannan abubuwan da muka ji an lissafa a ayoyin da muka karanta jiya da waɗannan ayoyin duka, an tanadar ma duk wanda ya samu shiga gidan aljanna. Allah ta'ala ya sanya mu cikin su. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Wace ni'ima daga cikin ni'imomin nan da aka lissafa kake ƙaryatawa? Akwai wanda baka yarda da ita ba? Akwai wanda kake jin ba haka ba ne ba? Babu ko ɗaya. Duka mun yarda da su, mun yi imani kuma cewa akwai su. Tabaraka ismu rabbika zil jalali wal ikram. Allah ya ce ya kai Annabi Muhammad, daga ƙarshe ka tsarkake sunan Ubangijinka zil jalali, ma'abocin girma, wal ikram, ma'abocin karamci. Ka tsarkake sunansa ta hanyar ambatansa da kuma yin zikirinsa. To wannan bai tsaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ya tsaya ga kan kowane musulmi mu yawaita ambatan Allah da kuma tsarkake sunansa. Kun ga sura ta fara da irin abin ta kulle da abin da ta fara da shi. Ta fara da sunan Allah Ar-Rahman, ta kuma kulle da ambatan cewa a girmama sunan Allah, a tsarkake sunan Allah. Ta fara da Zil Jalali wal Ikram daga cikin sunayen Allah, kuma ta kulle da su a ƙarshen sura din. Wannan ita ce Suratul Rahman. Allah subhanahu wata'ala a cikin ta ya mana bayanin irin ni'imomin da ya ma ɗan adam, waɗansu a duniya, waɗansu kuma a lahira, kuma duk mun ji su. Kuma dukkaninsu ni'imomi ne gagarumai masu amfani ga ɗan adam. Da ya kamata ɗan adam ya nemi waɗannan ni'imomin, kar ya ƙaryata ko ɗaya daga ciki, sannan kuma ya gode ma Allah akan waɗannan ni'imomi. Allah ya sanya mu cikin bayinsa masu godiya akan waɗannan ni'imomin, kuma ya sanya mu cikin bayinsa wanda za su amfana da waɗannan ni'imomi da Ubangiji ta'ala ya tanadar ma 'yan aljanna a cikin gidan aljanna ɗin. Bayan Suratul Rahman, sura ta gaba ita ce Suratul Waqi'a. Suratul Waqi'a. Suratul Waqi'a makiya sura ce 'yan Makka, ita ma an saukar da ita a Makka. Tana da ayoyi 90, ko dai da tara ko kuma da bakwai ko da shidda, gwargwadon saɓani na kira'at. Wa mawdu'aha ar-ra'isi, babban saƙonta wanda za ta karantar da mu shine tashin alkiyama. Shi ya sanya aka sa mata suna Alwaqi'a, dan Alwaqi'a suna ne daga cikin sunayen tashin alkiyama. Da haka wannan sura za ta karantar da mu tashin alkiyama gaskiya ne. Duniya za ta ƙare. Idan duniya ta ƙare, Allah zai ɗaga mutane a yi musu hisabi, shi ne tashin alkiyama ɗin. Wa taqsimun nas limaratibihim yawmal qiyama. Sannan wannan sura za ta karantar da mu yadda za a kakkasa mutane a gobe kiyama, kowa da darajarsu da kuma rashin darajarsu. Mutane za a kasa su gida uku kamar yadda za mu gani in an je ranar alkiyama. To wannan sura za ta yi mana bayanin haka ne. Wata rana, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi ɗan Abbas, sai da Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ga kan manzan Allah ya fara furfura, sai ya ce: "Ya Rasulallah, qad shibta." Ce ya manzan Allah, furfura ta hito ma, ko ka fara furfura. Qala sallallahu alaihi wasallam, Sai manzon Allah ya ce shayyabatni hudun wal waqi'a wal mursalat wa amma yatasaalun wa idha shamsu kuwirat. Manzon Allah ya ce abin da yasa ni furfura, ya ce waɗansu surori ne na Alƙur'ani. Ta farkon su suratu Hudin da suratul Waqi'a da suratul Mursalat da amma yatasaalun da idha shamsu kuwirat. Waɗannan surorin dukkansu suna labarin tashin alkiyama ne. Wannan firgicin da tsoron da ke cikin tashin alkiyama shi yasa sai farfara ta fara fitowa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya firgita game da al'amarin kiyama, ya ji tsoro har tsoron nan ya sa furfura ta fita a kansa, tare da matsayinsa a wajen Allah. Suratul Fath ta karanta mana kowaye manzon Allah a wajen Allah, amma wa ma'a zalika yana furfura saboda tsoro. Idan manzon Allah ya irin wancan tsoron, mu ya kamata a ce mun yi? In akwai abin da ya wuce wannan, ya kamata a ce mun wuce. Da haka kiyama, ƴan uwa musulmai, abin tsoro ce. Tana ɗauke da tashin hankali, tana ɗauke da firgici. Kuma kiyaman nan dole sai ta zo. Kiyama gaskiya ce, kuma wallahi kamar gobe ne, kamar gobe ne. Domin duk abin da aka ce yana da lokaci zai zo, to ga yanan ma ya zo kawai. Ƙalubalen da ke gabanmu shine wani shiri muke yi don tafiya kiyaman nan? Wani shiri muke yi don tafiya kiyama? Yanzu ɗin nan a ce zo ka tai Katsina, sai ka ce a bari in shirya. Zo ka tai Kano, sai na shirya. Zuwa Kano sai ka shirya, amma kuma za ka san za ka tai kiyama kuma baka shiri. Da zuwa Kano da zuwa kiyama, wanne ya kamata a ce an fi shirya mawa? Zuwa kiyama. Saboda shi zuwa kiyamar bai da lokaci, ba wanda ya san lokacin sai Allah. Kuma kai yau da an ce ka faɗi ka mutu, shikenan, kai ƙaramin kiyama ka ta tsaya, sai dai ka jira wancan babban. To muna roƙon Allah ta'ala ya amfanar da mu abin da za mu ji cikin wannan sura. Bil munasaba, akwai hadisi wanda aka ruwaito wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man qara'a suratul Waqi'a kullu lailatin lam tasibhu faqa abadan, cewa duk wanda yake karanta suratul Waqi'a a dare to baya talauci. Wannan hadisin bai inganta ba. Waɗansu malaman hadisi, malaman tafsiri da yawa sun kawo, daji Malam Abubakar Goma ya kawo shi a Raddul Azhan. To amma hadisin bai inganta ba. Ba wani hadisi wanda ya zo ya ambaci cewa wanda yake karanta suratul Waqi'a a dare baya talauci. Allah ya shirya da mu. To me Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة.
Na'am. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqatiha kaziba. Laysa liwaqa'atiha kaziba. Khafidatur rafi'a. Allah ya ce iza waqa'atil waqi'a, idan mai abkuwa ta abku. Mecece mai abkuwa? Shine qamatul qiyama, tsayuwa alqiyama. Idan kiyama ta tsaya, idan kiyama ta tsaya, shine iza waqa'atil waqi'a. Alwaqi'a din mai abkuwa, an kira ta da wannan suna na alwaqi'a domin sai ta afku din, sai aka ce mai afkuwa, saboda ba kokonto ba makawa alkiyama sai ta tsaya. To sai Allah ya ce idan kiyama ta tsaya, laysa liwaqa'atiha kaziba, babu wata rai wadda take ƙaryata al'amarin tsayuwar alkiyama ɗin nan. Mun fahimta? Ma'ana Babu wata rai wadda za ta ce ba haka ba ne ba kuma har ta hana zuwan alkiyama ɗin. Ba wanda zai iya hana zuwan alkiyama sai ta zo, sai ta abu. Khafidatun rafi'a. Ubangiji ya ce ita alkiyama khafidatun, tana ƙasƙantar da wasu, rafi'atun kuma tana ɗaga waɗansu. Alkiyama in ta zo, wani a nan duniya ba kowa ba ne, amma sai alkiyama ta ɗaga shi ya shiga aljanna. Wani a nan duniya babba ne, yana ji da mulki, yana ji da dukiya, amma aka je lahira sai ya tashi ƙasƙantacce. Kaga ta ƙasƙantar da waɗansu, ta kuma ɗaga waɗansu. To shine Allah ta'ala ya ce ita alƙiyama ɗin khafidatun, mai ƙasƙantar da waɗansu ce, sannan kuma rafi'atun, mai ɗaga darajar waɗansu ce. Idan aka je ƙiyama za ka gamu da waɗansu mutane wanda a nan duniya masu daraja ne, amma a can sun tafi wuta, kaga sun zama ƙasƙantattu. Waɗansu kuma ga su nan a duniya ba kowa ba ne ba su, amma kuma sun tafi aljanna. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama irin sayyidina Bilal, irin su Abu Huraira. Sayyidina Bilal da bawa ne, ba kowa ba ne ba shi, bawa ne. Iyayen gidansa kafiran Makka, su Ubay, su wannan Ibn Khalaf da makamantansu, gani suke su kaskantattu ne, wulaƙanta su suke, azabtar da su suke. Kai da yawa ma manyan kafirai waɗansu sun ƙi shiga musulunci ne don suna kallon kamar addinin ƙasƙantattu ne, ƙasƙantattu ke shiga addini. To su kuma ya da girmansu da daraja za su zo su shiga cikin irin wannan addini? To kaga idan aka ce lahira kuma labarin canzawa zai yi. Su waɗannan wanda ake gani ƙasƙantattu ne, alƙiyama za ta ɗaga su. Su sayyidina Bilal, su sayyidina Abu Huraira, su ne manyan gidaje a aljanna. Su Abu Jahal da makamantansu, manyan masu kuɗin duniya a lokacin, manyan masu mulkin duniya a lokacin, su kuma alƙiyama sai ta ƙasƙantar da su, ta maida su ba kowa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi yake cewa an yi gardama tsakanin wuta da aljanna. Kowanne yana cewa ni na fi. Aljanna tana cewa na fi ki wuta, wuta kuma tana cewa ni na fi ki ke aljanna. To sai kowa ya ƙoƙarin kawo hujja dalilinsa na cewa shi ya fi. Ita wuta sai ta ce a cikinta akwai manyan masu mulki, akwai manyan masu kuɗi, hamshaƙan masu kuɗi. Ita kuma aljanna sai ta ce ita kuma a cikinta talakawa ne da sauran mutane masu rauni, su suka fi yawa. Sai Ubangiji ta'ala ya raba musu gardama. Allah ya ce ke aljanna rahama ta ce, ina bayar da ke ga wanda na so a bayina. Ke kuma wuta azaba ta ce, ina yin azaba da ke ga wanda na so a cikin bayina. Kaga aljanna ta nuna talakawa su ne cikinta. To duk lahira za a daga darajarsu. Talakawa ne a nan duniya, masu rauni ne a nan duniya. Ita kuma wuta tana takama akwai manyan masu kuɗi da manyan masu mulki a nan duniya ne, amma a can kuma sun zama wulaƙantattu, an jefa su wutar jahannama. To Allah ta'ala ya sa a ɗaga darajar mu a aljanna. To sai Allah ya ce ne iza rujjatil ard.
إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce iza rujjatil ardu rajja, idan ƙasa ta motsa ko ta girgiza, girgiza mai tsanani. Allah subhanahu wata'ala a wurare da dama a alƙur'anin nan ya gaya mana cewa in ƙiyama ta zo, to ƙasa za ta yi wata irin girgiza.
Za ta yi wata irin girgiza. Har ma Allah ya saukar da sura guda wadda take bayanin wannan girgizar, suratul zilzila. Allah ce iza zilzilatil ardu zilzalaha. Idan ƙasa ta yi girgiza, wannan girgizar da ƙasa za ta yi, duk wani dutse da ke jikinta wanda da su suka kafa ƙasa ɗin zai girgije ya ɓalle. Duk wani abu da ƙasa ta ɓoye na gawawwaki da makamantansu, a ranar za ta yi ambaliyar ta fito da su. Wa bussatil jibalu bassa, sannan kuma aka murje duwatsu, aka murje duwatsu. Fakanat haba'an munbatha, duwatsun nan manya suka koma ƙura abin sheƙewa. Aka murje su suka koma ƙura, aka sheƙar da su, ba sauran duwatsu, sun gama aiki. Wannan zai faru ne in kiyama ta zo. Wannan duwatsu wanda muke gani, manyan duwatsu, wani dutsen in ka ɗaga kanka ba ka iya ganin ƙarshensa saboda girma. To amma ranar alkiyama ka ji yadda Allah zai maida su. Za a niƙe su, a murje su, su koma ƙura, sai a sheƙe su su bi iska. Shikenan, duwatsu sun gama aiki, ƙarshen su suma ya zo. Shine fakanat haba'an munbatha, za a sheƙar da duwatsu su koma ƙura abin sheƙewa. To kaga dai an yi wannan, yanzu alƙiyama ta tsaya, an busa ƙaho, duk waɗannan abubuwa sun faru, yanzu mutane an taso za a je wurin hisabi. To Allah ta'ala zai gaya mana a wannan ranar mutane za su kasu gida uku. Allah ya ce
وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون.
Na'am, Allah ta'ala ya ce wa kuntum azwajan salasa. Wa kuntum, za ku kasance, fil qiyamati, ranar alkiyama, azwajan salasatan, za ku kasance jama'a guda uku. Za a kasa mutane gida uku. Allah ya ce fa ashabul maimanati, akwai ma'abota hannun dama. Wa humul lazina yu'tawna kutubuhum bi aymanihim, su ne wanda za a ba littafinsa a hannun dama. Sai Allah ce ma ashabul maimana, me ya sanar da kai su wane ne ma'abota hannun dama? Me ya sanar da kai? Ka san su? Ai ta'ziman li sha'anihim. Allah ya ce me ma ashabul maimana, ka san ashabul maimana? Dan ya fito maka da girman su da darajar su, saboda zai shigar da su gidan aljanna ne. Kaga wannan su ne gida na farko, ma'abota hannun dama. Su ne waɗanda in an je alkiyama za a ba littafinsu da hannun dama. Za a ba da littattafai, kowa sai an ba shi littafinsa. Littafin nan ba wani abu ke cikinsa ba, ayyukan da mutum ya aikata ne. Ayyukan da mutum ya aikata ne. Idan aka zo raba littattafan nan, waɗansu za a ba su da hannun dama. To duk wanda ya karɓi littafinsa da hannun dama, wannan bushara ne gare shi cewa shi ɗan aljanna ne. To waɗanda za a ba da hannun dama su ne guruf na farko cikin guruf uku wanda za a kasa mutane a gobe kiyama. Wa ashabul mash'ama ma ashabul mash'ama, sai kuma ma'abota hannun hagu, su ne ashabul mash'ama, ma'abota hannun hagu. Su kuma su ne waɗanda za a ba littafinsu da hannun hagu. Za su karɓi littafinsu da hannun hagu. Su wannan za su karɓa da hannun dama, wannan kuma su karɓa da hannun hagu. Ma ashabul mash'ama, me ya sanar da kai waɗanda ake cewa ma'abota hannun hagu? Su ma bayaninsu zai zo nan gaba. To kaga yanzu an samu nawa? An samu group biyu, 'yan dama da 'yan hagu. Allah ya sanya mu cikin 'yan dama ɗin.
Shi ya sanya ko a nan duniya ba a san amfani da hannun hagu, sai hannun dama. Hannun hagu ana amfani da shi ne kawai wurin gusar da ƙazanta, amma wurin cin abinci da dama ake so a ci abinci, ko da da cokali za ka ci. Wurin sha da dama ake so ka sha, ko da da kofi ne za ka sha. Ko da kun sa akwai masu shan shayi ko da biredi, sai ga ya gutsuri biredin da hannun dama, hannun hagu ya sha da hannun dama. Kuskure ne. Ko kuma mutum yana shan lemu da biredi, lemun kwalba, sai riƙe lemun kwalbar da dama, biredin da hannun hagu, sai ya ci da hannun hagu, sai ya sha lemu. Ala ayyati halin su ake ka ci da dama. Ko cin ne za ka sha, ka san da hikimar da za ka yi ka ci biredin da dama kuma ka riƙe kofin ka sha ruwan tin da dama, amma ba a mix dama da hagu. Haka wajen badawa, in kai za ka miƙa, kowa za ka miƙa ma abu, miƙa mai da dama. Haka wajen amsa, fara amsa da dama. Ko yaro ne miƙo maka abu, kaka amsa da hannun hagu, sa hannun dama ka karɓa. Za ka shigo masallaci, fara shigowa da ƙafar dama. Za ka shiga ban ɗaki, fara shiga da hagu, saboda wurin najasa ne. Wannan shi zai sanya ka zama ma'abocin dama, yadda an je kiyama a baka littafin ka a dama. Amma wani za ga Allah ya shi shi kuma ba hago ne, to ba da zai waɗannan abubuwa dai ya ƙoƙari ya dinga yin su da dama. Ko kai ba hago ne, kar ka yadda ka ci abinci da hagu. Mun gane? To yanzu mun samu group nawa? An samu group biyu, saura ɗaya ko? Sai Allah ya ce wasabiquna sabiqun, shine group na uku. Wasabiquna ila alkhairi, da kuma group ɗin masu yin gaggawa zuwa ga aikata alkhairi. Wa humul anbiya, wannan babban group ne, group ɗin annabawa kenan. Group ɗin annabawa. Amma wasu malamai suka ce wasabiquna ila al-imani min kulli ummatin, wanda suka riga yin imani, as-sabiquna al-awwaluna, wanda suka riga shiga musulunci lokacin da kowane annabi ya daga da'awarsa. A duk annabin da ya zo fara da'awa, akwai wanda su ne 'yan farkon shigowa addini, su ne as-sabiquna al-awwaluna ko. Wasu malamai suna ganin annabawan nan za a haɗa su da as-sabiquna al-awwaluna na al'ummominsu. Al'umman manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, as-sabiqunanta sayyidina Abubakar yana ciki. Domin shi sayyidina Abubakar ana saɓanin malaman tarihi da shi da Khadija matar manzon Allah wa ya fara karɓar musulunci. Wasu malaman tarihi suka ce shi ya fara, domin ya baro wurin da mala'ika Jibril ya bashi wahayin farko, kamun ya isa gida sai ya gamu da Abubakar. Sai na Abubakar kuma abokinsa ne. Lahiya ya ce a kaji kaji ma yanzu an aiko ni. Sai ya imani ta kafin ya shiga gida kenan. Yana shiga gida kuma matarsa ta ji labari ta yi imani. Waɗansu kuma ma suna cewa Sayyidina Aliyu ne farkon musulunta. Amma Ibn Kasir Asiratin Nabawi nashi shi sai ya rarraba abubuwan, ya ce a cikin manyan mutane sayyidina Abubakar ya fara musulunta, a mata Khadija, a yara ƙanana Aliyu, a bayi ba 'ya'ya ba ya ce sayyidina Bilal. To kaga wannan duk suna cikin as-sabiquna. Su Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, su ne aka fara musulunci da su a Makka. To waɗansu malamai suna ganin su ma duk suna shiga cikin as-sabiquna. Sai ka ɗauko Annabi Musa, su waye as-sabiqunan shi da su su ma. Sai ka ɗauko Annabi Isa, kowane annabi dai ka ɗauko as-sabiquna ilal imani nashi. To suka ce su ne gurb na uku. Allah ya ƙara yin ta'akidi da ta'azimi sha'anihim, saboda girman sha'aninsu.
Ya ce as-sabiqun, waɗannan dai wanda suka yi rige-rige suka fara shiga addinin musulunci a lokacin da kowane annabi ya fara da'awarsa. Mun fahimta? Wannan su ne gurub na uku. To kaga yanzu an samu gurub nawa? An samu gurub uku. Na 'yan hannun dama, na 'yan hannun hagu ko na 'yan as-sabiqun al-awwaluna, na 'yan as-sabiqun as-sabiqun. To ina ya kamata mu shiga mu? Eh? Babu shiga cikin sabiquna. Wannan na manya ne ko? Na manya ne. Allah ya sa mu cikin nadama. To yanzu Allah subhanahu wata'ala zai zo kuma ya mana bayanin kowane aji ɗin nan da irin sakamakon su in an koma kiyama. Sai aka fara da as-sabiquna as-sabiqun. Allah ya ce mi ulaika
أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين.
Allah ta'ala ya ce ula'ikal muqarrabun. Ka gani? Wannan ajin na uku na as-sabiqun as-sabiqun, sai Allah ya ce ula'ikal muqarrabun. Waɗannan fa su ne wanda suke al-muqarrabun, na kusa da Ubangiji, annabawa kenan da manzanni. Allah ya ce fi jannatin na'im, suna cikin aljannan ni'ima. Makomarsu ita ce aljanna, aljannan ni'ima, aljannar da ke cike da ni'imomi, ita ce Aljannatul firdaus, ita ce aljannar annabawa, ita ce mafi ƙololuwar aljanna. Mun san aljanna mataki-mataki ce, to highest aljanna ita ce alfirdaus, nan annabawa suke. Ita ce aljannar da ta yi boda da al'arshin Ubangiji. Da ka ɗaga kanka saman aljannar firdausi, al'arshin Ubangiji za ka gani. To kaga ita ce aljannar da za a shigar da wannan aji. Sai Allah ce sullatun minal awwalina, da yawa daga cikinsu sun fito daga cikin al'ummomin baya wanda suka wuce. Wa qalilun minal akhirina, sai ɗan kaɗan daga cikin al'umma ta ƙarshe. Kun fahimci lissafin nan? Me yasa waɗancan suka fi yawa? Yawa, saboda yawan annabawan. Nan kawai annabi nawa ne na ƙarshe? Annabi ɗaya ne. To kaga ai can annabawan sun fi yawa, jama'ar su ma tana da yawa in an haɗa. To shi yasa sai Allah ya ce sullatun minal awwalina wa qalilun minal akhirina, da yawan su daga waɗancan na farko suka fito, sannan kuma ‘yan kaɗan sun fito daga wannan aji na al'ummar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam. Allah ya ce ni
على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين.
muttaqina Allah subhanahu wata'ala ya ce waɗannan 'yan aljanna, wannan group suna cikin aljannan ni'ima. Sai Allah ya ce ala sururin, suna saman gadaje mauduna, wanda waɗannan gadajen gadaje ne wanda aka yi su daga zinariya da jauhar da makamantansu. Gadajen aljanna haka suke. Allah ya ce muttaki'ina alaiha mutaqabilin, suna kishingide a cikin wannan gida na aljanna saman waɗannan gadaje, mutaqabilina, suna masu kallon juna, suna masu kallon juna. Me wannan yake nuna cewa suna masu kallon juna? Ɗakin da suke ko wurin da suke wuri ne mai girma, saboda girman shi wurin ya ishe sun yi halka. Kun gane? Sun yi halka yadda ba wani bai kallon ƙeyar wani, suna fesin ɗin juna ne saboda girman wurin. Suna kishingiɗe, suna hutawa, suna shan ni'ima daga cikin ni'imomin gidan aljanna. Ya dufu alaihi.
يطوف عليهم ولدان مخلدون
Allah subhanahu wata'ala ya ce ya dufu alaihim wildanun mukhalladu. Suna kwance ɗin nan suna kishin gidawa suna hutawa. Ya dufu alaihim, suna kai komo a cikinsu, suna zazzagaya su. Wildanun mukhalladun, waɗansu yara ƙanana wanda mukhalladun suna dawwama akan wannan tsarin da Allah ya halice su, ba su tsuha ba su kuma raguwa. Mun gane house boys kenan. House boys ma yara masu hidima a cikin gida. To suna da su, su ne wildan ɗin. Allah ce su waɗannan yaran kawai Allah ya yi programming ɗinsu sun tsaya a haka. Shekarunsu iya shekarunsu kenan. Har abada ba za su ƙara tsuha ba, za su ƙara daga inda suke ɗin nan ba. Suna nan sun tsaya a yadda suke. Ma'ana za su dawwama a tsarin halittar da Allah ta'ala ya halicce su. Shi ne wildanun mukhalladun. Da me suke kewaya musu? Bi akwabin.
بأكواب وأباريق وكأس من معين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in. Suna zagaya musu da kofuna, kofuna min ma'in, na ma'in. A cikin kofuna an zuba ma'in. Mene ma'in? Ay khamrun jariyatun min manba'in la yanqati'u abadan. Wata giya ce wadda take fifulowa daga wani marmaro, wanda wannan marmaron bai tsaye da fitar da wannan ruwa na giya. To a ciki ne ake kawo masu wannan giya a cikin kofuna nau'i nau'i na kofuna, kofi mai hannu da kofi mara hannu. Waɗannan yaran suke kewaya suna kai musu. Da ta ƙare sai ya kawo maka wata, in ta ƙare kuma sai ya kawo wata. Aikin su kenan su yara, su kuma suna kwance ba su komai sai hutawa, suna jin daɗi a haka. Allah ya shirya da mu. To kaji wannan shine sakamakon su waɗannan aji na farko, ko kuma wannan babban ajin wanda yake ɗauke da manyan mutane, annabawa da kuma as-sabiquna al-awwaluna min kulli ummati. Wannan giya da ake kawo musu ba giya ce irin ta duniya ba. Ita giya ta duniya da an sha sai hankali ya gushe, sai mutum ya fara shirme, sai mutum ya fara hauka, ko ba haka ba? Giyar duniya gusar da hankali take, sai ga mutum yana yin abin da mai hankali ba zai yi ba saboda hankalinsa ya tafi. Wani ya shawo giya ya zo wuce ya ga tumakai ya ce musu sannun ku da hutawa. To a tinkiya wani hutu take yi ita, kaga ba hankali. To da haka sai Allah ya ce mana ita wannan giya ta lahira la yusaddauna.
لا يصدعون عنها ولا ينزفون.
Allah ya ce wannan giya ba ta gusar da hankalinsu, ba ta kuma sanya su tamɓele yin abin da bai dace ba, saboda giya ce ta musamman ba irin ta duniya ba. Wa fakihatin.
وفاكهة مما يتخيرون.
Wa fakihatin mimma yatakhayyarun, sannan ga 'ya'yan marmari mimma yatakhayyarun wanda suka zaba, sai wanda suka zaba shi za a kawo musu. Wanda duk suka zaba shi za a kawo musu, ba a cewa a yanzu ba lokacin sa ba ne ba. Wala hami ɗairin.
ولحم طير مما يشتهون.
Sannan kuma ga naman tsuntsaye nan kala daban-daban, naman tsuntsaye kala daban-daban. Mun fahimta? Sai wanda suke so shi ba. Wato wannan misalin idan ana buga shi, idan ba sai ga abin sai ka dinga ganin ya abin yake ne. Amma idan ka samu kanka a wani wuri za ka yi samfulin, za ga a nan duniya ma in ka je wani wurin haka za a kawo maka abinci. To haka za a dinga kawo musu ga nama wa lahmi ɗairin mimma yashtahun, naman tsuntsaye kala-kala. Kaza tsuntsu ce ko ba tsuntsu ba ce?
Na'am? Tsuntsu ce? Eh? To kaga akwai raban kaji kenan. Kawai ya ce tsuntsu bai ji an ce kaza ba. Allah ya sauke. Ka san wai waɗansu su ce wai wani ƙauli da ake faɗa, wai sai a ce wai shi na aljanna in ya shiga aljanna da ya ji yana son gwaba misali, ko yana son mangwaro, wai kawai sai ya ji ya ƙoshi. Haka ake cewa ko wani ya ce kai shi dai a bashi ya ɗan gurgura ta sha shi daɗi. To ba haka ba ne ba gaskiya, ba ji za ka yi ka ƙoshi ba, kawo ma shi za a yi ka ci. In ka ci ka ƙoshi ɗin, to wannan ka ƙoshi, amma kawai daga kayi tunanin abu sai a ce ka ƙoshi, ba daɗi haka. Akwai su, ana kawo su, a kawo mutum su sannan ya amfani da su ya ce yadda yake so. Mun yi bayani a wancan jiya, an gaya mana akwai ɗanye, akwai busasshe, shi kanshi kala-kala ne. Inabi ne, ruman ne, mene ne, ga su nan. Mun gane? Idan ba yanzu da duniya ta ɗan ci gaba tana dunkulewa tana koma da waɗansu abubuwa sai dai mu ta jin sunansu. Da inabi sai dai ka ji an ce inabi, amma yanzu nan ma an ce akwai wanda bai taɓa ganin inabi ba a mamaki. Eh, ko ba haka ba? Amma ana kawo shi nan yanzu, amma da sai ka je ƙasashen Larabawa. Na yana da tsada, amma an ka je Maka yana da arha, yana da arha a Maka. To ka ga waɗannan. To bayan nan Allah ya ce me?
وحور عين.
Na'am.
كأمثال اللؤلؤ المكنون.
To kaji kuma wani shi kuma ne yake so a zo. Aka ce akwai hurin in matan gidan aljanna. Shi wani ma in ya tashi addu'a kawai bai ba cewa Allah ya bashi aljanna, shi kawai a bashi hurin in. Ta sai addu'a shi kenan, Allah ka ba mu hurin in. To kaga wannan ai ya za a kira wannan addu'a? Ka roƙi aljanna, an ce a cikinta akwai hurin in. To amma dai shi hurin in ɗin su yake roƙo, Allah ka ba mu hurin in a aljanna. Kullum addu'a shi kenan. Wata rana kawai yayi kuskure, ashe ba ta shira bayan shi. Ya daga hannu yana Allah ka ba mu hurin in. Sai kawai ta tsaya bayan tana jira ya gaba ta daren mashi. To da ya ta gan shi sai ya yi kiba, sai ya ce ya Allah, bayan hurin in a haɗa min da wannan ta tsaye. To ka gani a duk bala'i to kawai za a ta iyali shi ya sha. To akwai hurin in. Allah ya ce mi ka amsali
كأمثال اللؤلؤ المكنون.
Jaza'an.
جزاء بما كانوا يعملون.
Allah ya ce ka amsalin lu'lu'il maknun. Wannan mata na gidan aljanna hurin in, idan ka gansu jikinsu kamar ka ce lu'lu'u ne al-maknun, wanda yake tatacce, fari fat, lu'lu'u fari, haka jikinsu yake, suna da hasken jiki. Allah ya ce wannan jaza'an bima kanu ya'malun, duka wannan an musu ne sakayya akan abin da suka aikata. An musu sakayya akan abin da suka aikata. La yasma'una.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما.
Lillah.
إلا قيلا سلاما سلاما.
Allah ya ce la yasma'una fiha lagwan, ba sa jin wata magana ta lagau, ta alfasha, maganar banza, zage-zage, wala ta'asiman, ba sa jin wata magana ta saban Allah ko wata magana wadda za a yi ta saban Allah, duk babu ita a cikin gidan aljanna. Allah ya ce illa qilan salaman salama, abin da kawai za su dinga ji a wannan gida na aljanna shine salaman salaman, aminci aminci, shine yaren da suke ji, shine maganar da suke ji a cikin gidan aljanna. To wannan shine makomar suwa as-sabiquna as-sabiquna. Muna cewa Allah ya sa mu cikin su? Eh? Eh? To Allah ya sa mu cikin su. To gobe za mu tashi ɗan hannun dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya ce mana idan za ku roƙi aljanna, ku roƙi alfirdaus. Ko ba haka ba? Bahaushe ce in za ka yi roƙo, ka roƙa da babban masaki. In babban bai samu ba, sai a baka ƙarami. Amma ka roƙi ƙarami bai samu ba, sai a rasa, sai a rasa go. To Allah ka sanya mu aljannal firdaus. Allah kuma ka sanya mu cikin as-sabiquna sabiqun. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu tashi yan hannun dama, su kuma ashabul yamin kenan, su kuma mu ji makomar su. Allah ta'ala ya sa mu dace, kuma Allah ta'ala ya nuna mana goban. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lade. Inda kuma muka yi kuskure, muna roƙon Allah ta'ala ya mana afuwa kuma ya yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.